Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 25. A ƙarshen kashi na 24, mun tsaya ne a inda Momin Ruma Sa'u take tuhumar Ruma Sa'u akan ta faɗa mata abin da yake damunta da har ya kawo ta Abuja. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wannan rayuwar za ta ɗore a ciki? In ba ta son haka, ta ina za ta bi ta kuɓuta? Kawai sai ta samu kanta cikin hawayen da tun ɓullowarsu a idon Momi suke kafin su duro fuskarta. Momi ta jima tana haɗa karen tausayi da rauninta a kan Ruma Sa'u, tana haɗiyewa har ta ci nasarar da ta ba ta ƙwarin gwiwar yi mata nasiha. Zan yi murna idan ba tarkon soyayya kika faɗa ba Ruma Sa'u, don ba na son ki faɗa tarkon son mutumin da bai cancanta ba. Muhimmancinki ba har ya ja ragamar rayuwarki cikin son zuciyarsa kawai. Mace irinki da tafi sauran mata rauni tana buƙatar taka tsantsan a cikin. Kin fi kowa sanin haka. Ruma Sa'u ta ɗago garau tana kallon Momi cikin kasa hankali. Momi na son nuna kamar ta canki abin da ke wakana a tsakaninta da mahaukacin masoyi. Sai dai kuskuren lissafin cewa ita ta faɗa tarkon so, ba wata halittar ce ta faɗa tarkon sonta ba. Ƙila Momi bata taɓa hasaso ko tarkon sonka aka faɗa kana iya shiga haɗari ba. Ta shiga goge hawayenta ba tare da ta kammala tunani ba. Momi kuma na binta da kallo tana aikin haɗiye tata damuwar don kar ta bata damar zubar da hawayen ita ma. Ina fatan da zarar kin koma za ki cika wa Hajiya alƙawarin da kika ɗaukar mata. Da sauri Ruma Sa'u ta ɗago tana yi wa Momi duban rashin fahimta. Momi ta miƙe tana shirin barin wajen tana amsa mata. Ta faɗa min kin mata alƙawarin kina komawa za ki sanar da ita dukkan abin da ke akwai. Ruma Sa'u ta shiga gyaɗa kai ba tare da hayyaci ba. To, to dama ba zan karya alƙawari ba. Tana isa Kano daidai lokacin da take shiga harabar gidansu saƙon mahaukacin masoyi ya faɗo. Kasancewar wayar na hannunta, cikin dukan zuciya ta kashe ido ta hau dubawa. Barka da isowa ranki ya daɗe. Idan kin huta ƙila an jima na shigo mu ga juna. Bata ji baƙin ciki ko farin ciki ko fargaba game da saƙonsa ba. Ta dai samu kanta cikin saurin shigewa cikin gida, wanda bata fara mamakin neman dalilinsa ba sai da ta shiga gidan. Mutan gidan na ta hidimar murnar yi mata maraba, ita kuma tana komai da kuzari. Wanda mai laƙanta ne kawai zai fahimci ba na hayyaci ba ne. Rashin ki ko na awa ɗaya ne a gidan nan, kufai yake mayar min da gidan, in ji Mubarak. Kowa ya yi dariya, amma Ruma Sa'u sai murmushin yaƙe. Hajiya da tun shigowar Ruma Sa'u ta ɗora mata ido tana nazari ta ce masa, idan ta yi aure sai mu ga yadda za ka yi. Mubarak zai yi magana ta tare shi. Ka ji kiran sallan magariba can, bar taɗin ka wuce alwala. Ya wuce yana dariya. Ai ma zan batta ta huta sai gobe za mu fanshe hirarmu. Ki yi sallah ki ci abinci mu zauna ko? Hajiya ta faɗa mata fuska babu alamun wasa. Ƙila ta yi hakan ne don kar Ruma Sa'u ta kawo mata wargi. Wannan ya janyo Ruma Sa'u ta dinga komai cikin fargaba, daga sallar zuwa wanka da cin abincin. Tana ta saka ƙofar da za ta sanar wa Hajiya murɗaɗɗen labarinta da mahaukacin masoyi. A ƙarshe dai sai ta tarar da ba ta da zaɓi illa ta sanar mata komai tun da alƙawari ta yi. Da wayarta aka yi tattaunawar, ta dinga nuna wa Hajiya komai na saƙonnin mahaukacin masoyi. Duk da komai ya kiɗima Hajiya, amma bai hana ta magana a natse ba. Me yasa kike ci gaba da riƙe wannan abin a zuciyarki ke kaɗai? Kuma me kika je yi a Abuja? Kai tsaye ta amsa mata. Tun farkon abin ya ruɗa ni, amma ban taɓa zaton zai ɗore haka ba. Na gaji da ruɗin ne ya sanya na bi adireshin wasiƙarsa na je don na zaƙulo shi. Sai dai ban dace ba, amma na yi magana da shi a waya. Ikon Allah. Hajiya ta faɗa cikin jinjinawa tare da nanata kalmar. Duk sun yi shiru, zuciyar kowanne ta yi nisa a saƙa, musamman ta Ruma Sa'u, wadda bugawar zuciyarta ke daidai da harbawar sakan ɗin agogo. Lokaci guda kuma ita da ƙwaƙwalwarta ke taya juna lissafi. Yanzu fa cikin anjima ɗin mahaukacin masoyi suke, wanda a cikin anjiman ya bayar da tabbacin ƙila wakalan shigowa su ga juna. Wani aikin da zuciyar tata ta haɗa cikin lissafin shine fargabar Allah ya sa anjima ɗin nasa kar ya zamo tsakar dare don kar ya bayyanar mata a abin da tafi zatonsa, wato aljani. Ko kaɗan ba ta son ya bayyana a haka ba tare da dalilin tsoronsa aljani ba.
Sai tare da dalilin in aljani ne sun rabu kenan. In kin amince in sanar da Alhaji wannan ƙaton labari, ina ganin dole ba za su shigo ciki. Hajiya ta katse wa Ruma Sa'u tunani, duk da ita ma bata hattama nata tunanin ba, amma ta sanya masa ƙarfi. Da sauri Ruma Sa'u ta dube ta jiki a sanyaye cikin haɗawa da duban agogo. Mu jira yau da gobe da jibi don ganin abin da zai biyo baya. Kar mu tashi hankalin kowa, Hajiya, ƙila lamarin bai kai na tashin hankali ba. Hajiya ta keɓe baki a hankali da sunan murmushi, amma har ga Allah fargaba ce ta yi mata yawa take ƙunshewa. Ta muskuta ta ce, "Yaya zan yi da mominki mai jiran na kai mata kanun matsalar ki?" Hankalin momi a tashe yake, Ruma Sa'u. Ruma Sa'u ta miƙe cikin alamun son ficewa daga falon, fuska tana nuna gajiyar jiki da zuciya. Ki ƙyale ta kawai, Hajiya. Yadda momi take damuwa cikin matsalolina, ina son duk abin da za ta ji a kaina. In dai zan iya, to ta ji mai daɗi. Shikenan, Hajiya ta faɗa ba don taso ba, ta bi Ruma Sa'u da kallo har ta ƙule tana ɗan ɗingisa ƙafarta wadda ta yi fama da ciwo kwanakin da suka shuɗe. Bayan kwanan fargaba tare da tsammanin bango zai tsage mahaukacin masoyi ya ɓullo, Ruma Sa'u bata samu bacci ba sai ƙarfe 4 saura. Hakan ya janyo da ƙyar ta iya katse bacci ta gabatar da sallar asuba a kan lokaci. Sannan ta koma ta ci gaba da ramuwar bacci. Ƙarfe 9 daidai wayarta ta farkar da ita da shigowar kira. Sai da ta ƙoshi da kallon agogo har kiran ya katse sannan ta samu taɓa wayar. Daidai lokacin wani kiran ya sake shigowa. Ta daure ta haɗiye kasalarta ta ɗaga tare da sallama. Yusha'u ya amsa cikin kuzari sannan muryarsa da alamun ɗokin jin muryarta ya ɗora. Na yi ta baza ido in ganki a gidan Atika jiya har dare ban ganki ba, kuma na ji Atikar ma na mitar baki zo duba ta ba. Bata ga dalilin wannan ƙorafin nasa ba, amma sai ta yi kawaici ta basar. Yau zan je. Ta katse shi da faɗin haka. Yusha'u ya ɗan jinkirta sannan ya amsa, wajen ƙarfe nawa? Ina son mu haɗu ne, akwai muhimmiyar magana da nake son mu tattauna. Ban san lokacin da zan shigo ba, ta faɗa a raunane, amma ta raunana muryar tata ne don ta basar da zuciyarta wadda ta ɗauki zafi. In ta bar muryarta da zafi, ƙila ya rage mata ƙima. Shi kuma ya marairaice, ki daure ki tsara lokacin shigar taki ko saboda ni. Ba lokaci zan zo in ɓata miki ba, Ruma Sa'u. Ragowar rayuwarmu nake so mu yi wa garan bahul. Ta yi iyakar bakin ƙoƙarinta na ta yi magana amma ta kasa, don kar ta cika rashin mutunci da ƙyar ta fusgo ke ta faɗa. Yusha'u bai damu ba ya sake zaƙewa da rarrashi. Ko wuni za ki yi? Cikin sauri ta kaɗa kai tamkar yana ganin ta. Eh, wuni zan yi. Ta tare shi da sauri. To ki saka idon ganina bayan sallar la'asar. Ya yi kyau. Ta amsa sannan ba tare da ta jira cewarsa ba ta katse wayar. A gaggauce Yusha'u ya hau shirin fita alhalin da ya shaida wa Sumoli yau kansa ciwo yake babu inda zai fita. Ko da yake ciwon kan da biyu ne, so yake ta bar shi shi kaɗai don ya ji daɗin tunanin hanyoyin da za su samo masa Ruma Sa'u. Na biyu kuma mugun haushinta yake ji jiya ya ɗauke ta ya kai ta gidan Atika da kwaɗayin haɗuwa da Ruma Sa'u. Ya dinga zuriya a gidan saboda tsammaninsa Ruma Sa'u za ta iya faɗowa, amma har dare babu labarinta. Dole ya haƙura ya ɗauko Sumoli suka fito. Yadda yake cika yana batsewa saboda jin ciwon rashin ganin Ruma Sa'u, haka ita ma Sumolin ke cika tana batsewa har sai da ta fasa dalilin. Kai kuwa don Allah, ko ba za ka sauya motar nan ba ka daure ka kai ta gareji a ɗan kwaskware injin ɗinta a yi mata sabon fenti. Fi sabilillahi kai ko kunya baka ji, kowa a danginka sharshar da motoci suna nuna wa sa'a, amma kai kana fama da ƙarfen shekaru aru-aru. Tunda ta fara magana yana kallonta gwargwadon yadda zuciyarsa ke tafasa da zafin maganganunta. Ya yi ƙoƙarin haɗiye fushinsa amma ya kasa. Tunda uban wani bai sayi shar ya bani ba, sai a kalle ni da wanda Allah ya bani. Sai dai idan an ga ban cancanci zama a irin wannan duniyar da wannan motar ba, to a yi ƙoƙarin rufe ido a buɗe kar a gani. Cike da takaici Sumoli ta dube shi ta ƙara dubansa. Yanayin zafin fushinsa ya sanya ta rage wutar ranta. Ta rausayar da kai ta ce, Idan ka saka wa ubana da zagi da cin fuska tunda ya ɗauki aure ya baka, da wuya babu daɗi ina zaune ina rufa maka asiri. Fushinsa ya cika ya batse amma ya tsaya a fuskarsa kawai, zuciyarsa ta cika da ƙullaci. Ya kaɗa kai ya girgiza sannan ya yi ƙwafa. Sumoli ta tari numfashinsa a kufule. In ma sake zagi na za ka yi Yusha'u, zage ni mana.
In sauran gashin kumarka bai sanya ni kuka ba, zaginka ai ba zai sa ni ba. Ƙaramin misali, nan aurenmu shekaru 3 ko ɓatan wata ban taɓa yi ba, amma don masifan mammaƙo ko shaka tafi ka kasa kai ni a nemo dalilin rashin haihuwata. Cikin hanzari ya katse tunano wannan abin takaicin nata na daren jiya wanda ya janyo musu kwana baran-baran. Amma da yake Sumoli mutum ce mara riƙo, da safe cikin fara'arta ta tashi kamar ma ba su yi wani sa'insa jiya ba. Yana murza hula tare da duban kai gaban diresa ta shigo ɗakin cikin kwalliya tana, "Malam, ina zuwa haka? Ka ce min yau ba za ka fita ba, har gashi na sheƙo maka kwalliya." Ya ci gaba da nacin kallon kansa a madubi, Rumasa'u na zagaye duk ilahirin ƙwanya da jinin jikinsa. Rumasa'u ba ta da kwalliya kamar 'yar tsana ko karuwa, amma ba ta da hayaniya da faɗin rai irin na karuwan. Saboda haka ta fi sanyi da salama cikin kowane irin rayuwa mai biɗar kwanciyar hankali. Ya daure ya juyo ya dube ta, "Ki basar kawai, shigar ki banɗaki na sami kiran gaggawa da ya matsa min fita dole." Babu laifi, bari na ɗauko mayafi na mu fita tare in ba gidanku za ka je ba. Gidan da kana raɓe-raɓe kana komai amma baka kasa motsa ƙwanjin son zawarci ba. Bai iya tankawa ba face ya bi ta da kallo cike da takaici har ta fice. Ta kuma dawo masa da mayafi ya kawar da kai yana ƙara ɗaura fuska. "Wai malama, ina za ki bi ni ne?" Ta ɗan kaɗa ido. "Mu je ka sauke ni gidan Atika mana. Ka shiga ka biya su kuɗin lesunan ankon sunan nan da na ɗauko." "Dubu nawa?" Ya katse ta a ƙufule. 48,000 mana. Ta amsa masa kai tsaye tana taunar cingam ƙas-ƙas. Ya katse ta cikin tsawa mai nuna zallar takaici. "Daga 10,000 ba zan ƙara miki ko fucika ba, in ba ki da kuɗi ki mayar musu da kayansu." Sumoli ta jima tsaye tana yi masa wani kallon haushi da takaici sannan ta kaɗa kai ta fice a fusace. Yusha'u ya kaɗa kafaɗa alamar ko in kula sannan ya ci gaba da sabgarsa. Babu jimawa sai ga ta ta dawo ɗauke da lesunan ta zube masa kan gado cikin fusata. "Ga su nan, ka tafi da su ka mayar. Ka bani ai in na ce da kai zan dogara har abada, abadan ni zan tabbata." Bai tanka mata ba sai da ya gama shirinsa ya ƙirgo 10,000 ya zuba mata kan durowa. Ya kwashi lesuna da makullin motarsa ya fice ba tare da ko sallama ya yi mata ba. Ta ƙarasa kwafa da zage-zagenta sannan ta kwashi kuɗin ta watsa a jaka ta kulle gida ta fice. Sai gidan wata ƙawar momin ta Hajiyar Dubai da China. Ta kwaso bashin lesunan ta wuce gurin ɗinki ta bayar da 10,000 Yusha'u kuɗin ɗinki. Yusha'u ya cire ƙafa daga gida ne cikin jin kuma jin ya fara takun da zai dawo da Rumasa'u rayuwarsa. Kai tsaye ta sha son nuna masa sikila da matsalolinsu har ma da maganganunsu, amma bai taɓa sauraron ta ba. To yanzu ya yarda ciwon Rumasa'u ne ya raba su don bai yarda da shi ba. To yanzu ya yarda da shi ya kuma shirya masa, saboda haka ya naɗe ƙafar. Ka ga na jaruma Sumayya mai zizar, ka ga mutum na musamman wanda ƙiyayyar Rumasa'u ke sa shi ƙiba, soyayyar Sumoli ke sanya shi rama. Da wannan kirari mai kuɗi ya tare shi har suka shiga cikin gidansa yana maimaitawa. Babu abin da Yusha'u ke iya ambato sai Allah zai saka mun wannan zamban da kake mun. Ai ba ƙarya na faɗa ba. Mai kuɗi ya ƙara tare shi cikin tsantsar dariya. Yana masa kallon sama da ƙasa sannan ya sanya baki ya kira matarsa. "Yau kin yi baƙo na musamman," in ji mai kuɗi cikin ba'a yana kallon Yusha'u. Ummu ta nemi guri ta zauna idonta a kan Yusha'u. "Angon Sumolin ne baƙo?" "Eh mana, babban baƙo na musamman ma, wanda takanas likiciya ya kwaso cuta ya kawo." Mai kuɗi ya ƙara faɗa cikin dariya. Yusha'u ya kaɗa kai ya ce, "Ni ba ni da lokacin wannan iskancin naka, duk lokacin banza tuni ya ƙare a tsarin rayuwata. Ummi, mu yi maganar arziki don Allah." Ta nemi guri ta zauna fuskarta da alamun mamaki da rashin fahimta. Yusha'u ma ya gyara zama. "Sabunta min labarin ‘yan uwanki sikila da kika so ki bani labarinsu shekarun baya na ƙi yadda. Yanzu na fara yadda tabbas matsalolin Rumasa'u daga cutarta ta sikila ce. Wadda bai kamata a ce matsalar kuma?" Mai kuɗi ya tare shi. A ƙufule Yusha'u ma ya tari eh ɗin. "Malam, babu ruwanka, Ummi dubi Allah ki manta da shi." Ummi ta tuntsire da dariya. "To ai maganganun suna da yawa, wanne a ciki?" Ya katse ta da, "Komai ma." Ummi ta karkace ta fara jawabi.
Na faɗa maka a danginmu akwai sikila kusan 10. Duk sun gaji ciwon, kasancewar ciwon na da alaƙa da aljanu. Hasali ma an ce ita sikilan wata aljana ce wadda ta ci zamaninta tun zamanin Annabi Suleimanu. Fitinarta ta sa Annabi Suleiman ya ɗaɗɗaure ta a sarƙa. Sai bayan rasuwarsa ne ta samu ‘yanci, shi ya sa take hucewa a kan bayin Allah. Ka ji azzaluma. Yusha'u ya tare ta cike da takaici tare da jin maƙaƙin ina ma zai ga aljanan nan ya shaƙe mata wuya ya kashe. Ummi ta ci gaba da cewa, wallahi kuwa, to fa yadda aka ɗaɗɗaure ta a sarƙar nan haka take mammatse su ta sarƙe. Shi ne in ka lura za ka ga yanzu suka da lafiya, amma idan ta ɗaure su sai ka ga nan take sun fita hayyacinsu tamkar za su haukace ko za su bar duniyar. Wallahi haka ne, in ji Yusha'u. Ai an ce gaɓa-gaɓa take bi, hannu ko ƙafa da musamman ciki. Wasu ta shanye musu ƙafa sun zama guragu, wasu kuma hannuwa. Ita kanta Ruma Sa'un wani lokacin ai jirgewa take, Yusha'u ya sake tare ta cikin yaƙinin abin da yake faɗa da wanda mai kuɗi ya ce, ikon Allah. Ummi kuma ta ɗora, don ma sikilar Ruma Sa'u ƙarama ce, wasu fa har ajiya take musu a ƙirji, gurin ya ja ruwa sosai, in ya fashe ko kuma an huda sai ya shekara bai warke ba. Wasu ma in na ƙafa ko hannu ne har yankewa ake. Subhanallahi, Yusha'u ya faɗa cikin tsoro da kama kai. Yana nuna jimami ya ce, bari tsorata ni haka Ummi, sanar da ni magungunan. Mai kuɗi ya yunƙuro yana dariya. Wai yau Ruma Sa'u za ta dawo ne ko kuma Hamida za su dawo maka da abarka? Duk su biyun za su dawo, Yusha'u ya faɗa cikin gatse. Gaba ɗayan hankalinsa na kan Ummi. Ji yake tamkar tana sauke masa kundin sanin sikila. Ruma Sa'u ta har ya fara kissima santar musuluncin da zai kai ta a yi mata ruƙiyya. Da da farko maganin asibiti muke musu, duk wata sai an je asibiti, kullum kuma cikin shan magunguna, amma hakan baya hana ciwon tashi. Ko da yake dama malaman asibiti sun ce wai ba a warkewa. Tsawon rayuwar mutum zai dawwama ne a haka, sannan ga tsarabobi iri-iri, don haka aka bazama neman na magungunan Hausa da na Musulunci. Ana ba su fiyo zuma kullum safiya, sannan lokaci zuwa lokaci ana ba su fitsarin raƙumi. Kuma dukkaninsu tun suna ƙanana kowannensu sai an dafa musu kunkuru guda ya cinye. In dai an yi musu haka to tana musu sauƙi, musamman idan ana kiyaye ɓata musu rai. Ka san dama duk mai iskokai baya son ɓacin rai, cike da alamun karsashi. Ai dama mana. Mai kuɗi ya sako baki. Ni da farko da ake ce mun iskokai ne Allah ƙin yadda na yi, sai da na je na tarar sun buge Salama tana ƙugi da kuka. Gidan nan an taru a kanta wai ƙafar take ciwo. Baka ga gumi ba, tamkar an sheƙa mata bokiti guda. Tana faman wani kuka mai ban tausayin tsawon lokaci, abin mamaki kuma farar ɗaya sai illa dai tana ɗan cingala ƙafa. Ummi ta yi saurin tare shi, la, ai gaba ɗayansu haka suke, daga mai ƙafa a shanye sai mai hannu. Ko da yaushe idonsu yalo kamar masu yallusuwa. Wasu ma idan da ƙarar kwana daga bigewan nan sai gawarsu. Nura fa daga samo masa maganin Hausa a wajen wani ƙwararren mai magani, shansa ɗaya ranar bai kwana ba. Aka ce wai zuciya sikila Haba, kar ki gigita shi mana, in ji mai kuɗi cikin dariya yana kallon Yusha'u, wanda alamu ke nuna ya kasa hankalinsa fiye da ɗaya, amma sai gashi ya miƙe tsaye yana dariya. Haba dai, idona bai rufe haka ba. Na san mutum ko aljan bai isa yin kisa ba sai kwanan mutum ya ƙare. Tabbas an yi sakaci da yawa da Ruma Sa'u ba su yarda da komai ba sai asibiti, don haka babu wanda ya taɓa ganin ma aljanu ne. Ka san 'yan boko, in ji mai kuɗi bayan ya miƙe tsaye yana ƙoƙarin yi masa rakiya. Amma duk imanina da yardar aljanu ne, sai nake ganin kamar ana wuce gona da iri wajen mayar da komai maganinsu. Gara zuma, kunkuru da su dodon koɗin da ake ba su, amma najasosin nan da ake ɗibga. Mai kuɗi ya faɗa da jin iyakar gaskiyarsa. Yusha'u ya kaɗa kai ya wuce cikin rawar jiki. Babu komai, Allah ya sa kafara ce. Komai ya wuce tunda na san kwanan zancen kuma zan kiyaye daidai gwargwado. Cike da jin karsashin yin ceton rai, Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya sawwaƙe, a gaida amarya. Garjin rana sosai Ruma Sa'u da mai adaidaita sahunta keke napep suka hau titin layin gidan Atika a unguwar Hotoro. Ruma Sa'u na cike da ɗokin ta ƙarasa gidan.
Ta ga dangi da kuma sabuwar baƙuwarsu da suka samu ƙaruwa. Da wannan ɗoki ta dinga binne mahaukacin masoyi da matsalarsa ko na wuni ɗaya ne tal, wato ta je ta dawo. Ba su yi nisa da hawa titin ba sai ga adaidaita sahun ya mutu a titin. Subhanallahi, Kabiru, me ya faru? Ta tambaya cikin ci da zuci. Fuskar Kabiru na nuna damuwa ya sauka daga babur ɗin yana amsa mata, ƙarfen nan ya gaji da ni Hajiya. Shekaran jiya fa na karɓo shi daga gurin gyara inda ya ci min ₦28,000. Amma tun jiya ya fara. Ta duba agogo sannan ta leƙo kai tana ƙoƙarin hango Kabiru wanda ya dawo ya shiga tura babur ɗin zuwa gefen hanya inda ya tsayar da shi gefen wata mota BMW Series 5 wanda ke kafe gurin tun kafin isowarsu. Duk da akwai ɗan duhu a gilas ɗin motar, ana iya gane matashin direban da ke kwance a mazauninsa yana sauraron waƙar The Power of Love mai tashi ƙasa-ƙasa daga bakin Celine Dion. Sama da mintuna 10 Rumasa'u na cikin adaidaita sahu. Zafi da ciwon jira na ɗima wanda ke taɓe-taɓe a injin ɗin babur ɗin. Har yanzu dai Kabiru? Ya miƙe tsaye. Wallahi kuwa tun ɗazu nake faman tare miki adaidaita ɗin da zai ƙarasa da ke. Tun da wannan ya yi tutsu, amma kin ga duka a cike suke. Ikon Allah, tana rayawa a ranta ina ma za ta iya da ta ƙarasa a ƙafa. Ta huta wa wannan tsayuwar, amma dai ta juyo ta ci gaba da yi wa Kabiru jaje sannan ta ɗora da zolayarsa. To in haka ne kuwa zan baka hutu, tunda na ga ya shirya haɗa mu ya yi mana muhangurɓar tare. Yau wannan zafin da ake kwaɗawa idan ya rikiɗe ya zama hadiri ya zub da ruwa fa. Kabir ya fara ƙoƙarin tare wani adaidaita sahun da ya shigo layin yana amsa mata. Ni ma hakan na fara tunani Hajiya, ai ƙarshen watan nan ma in Allah ya so zan sauya. A daidaita sahun yana ƙarasowa suka ga ashe cike yake da mutane. Rumasa'u ta runguma hannu tana cewa, bar tarewa ka koma ka lallaɓa wannan ko zai tashi, ko zai haƙura ya bari ka ƙarasa da ni. Suka yi dariya su duka, Kabiru ya wuce ya koma kan duban injin ɗin babur ɗin. Mintuna 5 a tsakani matashin nan ya buɗe motarsa ya fito ya risko Kabiru. Bai damu da kallon Rumasa'u ba sam, kamar yadda ita ma bata mayar da hankali a kansa ba, sai da maganarsa ta ja hankalinta. Ranka ya daɗe, me ya samu keken naka da zaka shanya ta a rana haka? Abin da Kabiru ya ƙaddara shine Rumasa'u ta san matashin, don haka ya amsa da karsashi. Tsautsayi ne yallaɓai, kuma muna ta ƙoƙarin tare wani da zai ƙarasa da ita ba mu samu. Ya ɗago suka gaisa, matashin ya ci gaba da leƙe-leƙen adaidaita sahun a titi. Sai ya bar Rumasa'u da yi masa kallon ƙurilla, tana saƙe-saƙen inda ta san wannan dogon saurayi. Bata canka ba, ta kuma kasa ko jin kunyar kallon da take masa bare ta haƙura da kallon cikin faɗuwar gaba da rauni. Can ya juyo ya dube ta, duban da bai nuna mamaki ko tuhumar kallon da ita take masa ba. Ya ɗago hannu ya dubi agogo sannan ya fara magana cikin dakewa yana nuna mata motarsa. Kin ga mu je in ƙarasa da ke. Ta ji mamakin yadda yake ƙoƙarin ba ta umarni irin na yaya da ƙanwa, amma hakan bai hana ta ɗaura gira ta ce masa, bisa wace hujjar? Ragowar maganar ta maƙale a maƙoshinta. Bayan ta gane motar da ta ɗan gifta su kaɗan yanzu ta Yusha'u ce, kuma da alamu ya ganta don gashi can yana ƙoƙarin samun guri ya tsaya. Kuma ita ma ta bi shi su je gidan mutanen da kowa ya gansu tare zai ga bekenta da rashin zuciya. Kawai sai ta zaɓi bin matashin nan wanda zuciyarta ta fara ɗirsa mata ƙila irin ƙannen mijin Anty Atika ne. Tun da gashi ya santa, ita kuma tana yi masa kallon sani. To na gode, ta samu kanta da faɗa tare da kaɗa kai da alamar amincewa tana kallon matashin sannan ta dubi Kabiru ta ce, idan na dawo da yamma ka zo ka same ni. Bata jira cewa Kabiru ba, da sauri ta bi bayan saurayin a zuwan bata ga Yusha'u wanda ya buɗe mota ba. Da alama shi ma matashin kamar ya gane abin da take gudu. Cikin zafin nama ya ɗaga motar suka buɗe Yusha'u da ƙura daidai lokacin da yake ɗaga musu hannu. Matashin ya figi motar tamkar mai shirin tashi sama. Fuskarsa babu yabo babu fallasa, idonsa na kan titi. Wannan abin ne ya kaɗa hantar Rumasa'u ta fara zargin kanta da gangancin kai kanta magasa. Ta kasa sukuni amma bakinta da gangar jikinta sun ɓoye illa idonta da ya gaza. Gaba ɗaya ta zuba masa ido tana kallon duk wani motsinsa tare da saƙar. A can dai ƙarƙashin ƙirjinta bata fasa hirji da neman ɗaukin Ubangiji ba.
Har suka kusa gidan Anty Atika, babu wani motsin ha'inci a tare da shi, bai dube ta ba illa yana ta hidimar tuƙin motarsa yana bin waƙarsa. Can ya juyo yana rage ƙarar sautin, "Auna manta Rumasa'u, yaya jiki?" Nauyin da zuciyarta ta yi wajen ƙoƙarin ta gano inda ta san shi ko kuma ta san muryarsa ya sanya da ta kasa cankowa sai ta jingina kai a hankali da sauƙi ta ci gaba da kallonsa, sannan muryar tana rawa ta ƙara da akwai alamun ya shanya mamaki lokacin da yake amsa mata, "Kowa lafiyarsa lau. Ka yi haƙuri, ban fa gane ka ba wallahi," ta faɗa muryar tana kakkarwa. Lokacin da ya ambata mata kowa lafiyarsa ƙalau, sannan ya ja baki ya rufe babu nufin ƙara mata bayani. A zaƙe take jiran amsansa, amma murmushi kawai ya yi ya basar da ita. Har suka ƙaraso gidan Atika ba tare da ta yi masa izini ba ya nemi guri ya tsayar da mota. A ɗan zuciya ta ɓalla murfin motar za ta fice. "Baki ji ba," ya faɗa mata da sauri. Ta tsayar da fitar da ƙafarta ta biyu bayan ta fita da ta farko. Ta juyo tana dubansa. Yana wasa da key holder makullin motarsa, cikin kallonta ya ce mata, "In kin shiga don Allah ki gaishe min da mai jegon." Ta ƙarasa ficewa cikin fusata wadda kuzarin gangar jikinta ce kawai take nunawa. Sannan ta gyara mayafinta ta ɗan sunkuya. "Na gode, wa zan ce yana mata barkar?" Idonta a kan makullin da yake kaɗawa, cikin sakanni kaɗan hantar cikinta ta yi mugun kaɗawa suka dinga lugude tare da zuciyarta suna ƙara ruɗewa sakamakon abubuwa biyu, su ne wani irin kallo da matashin ke mata. Sannan ga tambarin bata gama ruɗewa ba bare ta nemi mafita ya tashi mota ya fara ja sannu yana amsa mata cikin murmushi, "Mahaukacin masoyi." Da sauri ta janye jiki saboda razana da kalmar bakinsa tare da ƙoƙarin tantance shi duk da ya ja motar a guje har yana neman buge ta.